Raina kama ka ga gayya. Wata rana Yautai yana kiwo a bayan gari, sai tarko ya kama shi. Yayyayi ya kubuce kasa. Yana ne yana kuci-kuci, sai ga wani tsohon kare ya zo. Da Yautan ne ya gan shi sai ya ce masa, dan Allah wannan kare ka dubi zumunci, ka ji kaina ka sake ni, kai kuma Allah ya taimake ka. Kare ya tsaya kamar ya ƙi ko ya ɗan cinye shi ne ya wuce. Ya ga dai kamar ko ya ci shi ba zai san inda ya nufa ba. Sai ya tafi kusa da shi ya sa baki ya tattaune tarkon nan, Yautai ya kuɓuta. Da Yautai ya ga an kuɓutar da shi, sai wa kare godiya ya tambaye shi inda za shi. Ya ce za shi neman abinci ne. Shi ko kafin ya zo na kama shi a tarko, ashe ya ga inda wata 'yar akuya ta mutu, aka kai gindin wata itaciya a kayar. Saboda haka ya ce wa kare ya zo ya kai shi kafin dare ya yi kura ya cinye. Ya tashi kare yana bin inuwarsa har suka isa wurin. Kare ya tsaya ya sa haƙori ya ɓarke cikin akuya, ya ci ya ci har ya ƙoshi. Yautai ya ce masa, da yake ka ƙoshi sai mu tafi ka ga shekata, kullum ka matsu da son abinci, ka zo ni kwanta shi in kewaye gari, inda na ga wani abin da za ka iya ci in zo in kira ka mu tafi. Ya ce to madalla, mu tafin gani. Da suka fara tafiya suka kai kan titi, sai ya ce wallahi naman nan da na ci ya kusa ya kware ni, da za ka ɗan dakata min kwanta nan huta kaɗan da na so. Yautai ya ce ai gaskiya ka kwanta ka huta, in kana son bacci ma yi, ni ko zan hau nan tsaya, in na ga yara zan gaya maka ka tashi don kada su buge ka. Kare ya ce to madalla. Kwantawa sake da wuya sai bacci ya share shi. Can an jima kaɗan sai ga wani tafa da keken shanu yana ɗauke da buhunan gero. Da Yautai ya hango shi sai ya ce masa, kai mai keke, kai mai keke, kwana don kada ka take min ɗan uwa, gashi ne yana bacci. Mai keke ya harare shi da fushi ya ce wane ne ɗan uwan naka da kake tsaye da ni domin sa? Ya nuna masa kare da ke bacci ya ce gashi nan. Mai keke ya dubi kare ya tsaki ya ce dama don saboda kare ka tsaye da ni? Karen me? Kai har Allah wa ɗanka. Sai kore shanunsa suka bi ta bisan karen, bai ko shura ba ya mutu hanji waje. Yautai ya tashi ya bi shi yana kuka yana cewa wayyo ni kai cona, ka kashe min ɗan uwa bai ci ba bai sha ba. Na yi maka magana ka lura ka ƙi don ka rena ni. To yadda ka sa na zubar da hawaye na yau, kai kuma sai na sa ka zubar da naka. A bar ma ta batun hawaye, yadda ka sa ɗan uwana ya bar duniya yau, kai ma kana barin ta in Allah ya so. Mai keke dariya ce har kai nan ɗan tsuntsu yadda kake za ka ce ka iya sa ni kuka? Dubanni da kyau fa ka gani. Yautai ya ce to shikenan, raina kama ka ga gayya. Mai keken nan ku a gaba yake zaune, buhunansa na baya. Da Yautai ya ga ya kora sai ya gaba kamar ya wuce shi, sai ya dawo ya sauka bisa buhunan geron. Mutumin nan bai sani ba. Ya te musu huda, gero na tsayayewa. In ya ga kamar zai waiwayo sai ya ɓoye tsakanin buhuna. Zuwa can gero ya tsayaye, sai ya ji keke na gwaram gwaram kamar ba kaya. Ya tsaye da shanu ya sauka ya duba kaya ya salati. Yautai ya tashi ya ce kaɗan kenan. Ai ban gaya maka bare na kama ka gagayya. Ya tashi ya sauka bisa idon sa guda, ya ta tsatsagewa sa na tsalle-tsalle. Mai keke ya gan shi ya ɗauki wani gatari nasa zai kwantara masa, sai ya tashi ya samu kansan. Sa ya faɗi nan take mimmike. Mai keke ce wash. Yautai ya ce tukuna ai na gaya maka, raina kama ka gagayya. Mai keke ci ji baki ya sauka, ya ɗaura ɗaya san keke, ya hau ya kora ya nufi gida. Yautai ya koma ya sauka bisa idon sa ɗayan ya fara tsatsaga. Shi kuma ya ta tsalle-tsalle yana harbe-harbe. Mai keke ya dube shi ya ce lalataccen ne ya dawo. Ya ɗauki gatari ya tsaya tsayi, wai ya dube shi daidai ya sare shi, sai ya tashi ya samu kan sannan. Sa ya faɗi nan ya shure, ya sauka ya rasa abin da zai, sai saba gatarinsa ya nufi gida yana cizon yatsa. Yautai ya ce mu tafi gidan, ai na gaya maka na kama ka gagayya. Da matarsa ta gan shi ya shigo yana zage-zage sai ta ce masa lafiya babba da kai kana wannan irin mugun baki? Ya ce na fa lafiya. Wai ɗan tsuntsu duk ya sa na kashe shanuna, wai dan na taka wani kare a hanya. Ya waiwaya sai ga Yautai bisa tukwanansu ya ce kin gan shi ma ya biyo ni lalatacce. Matarsa ta ce kai arzululun wofi, ya ɗan tsuntsu kamar wannan wanda bai fi a haɗe ba zai ruɗa ka haka. Sai ta fuske gatarin da fushi ta wurgi Yautai da shi. Yautai ya tashi Ta samu tukwanansu duk suka fashe. Yau ta ya koma cikin ɗakin mata ya sauka ya ce, rai na kama ka gagayya. Da matar ta waiwaya ta ganshi sai ta sake ɗaukar gatarin ta wurge shi da shi, ta samu ƙoranta duk suka fashe. Kayan gajarce maka labari dai suka yi ta yin haka har ta fasa kayan ɗakin ta duka. Yau ta ya dube su ya ce, tukuna dai rena kama ka gagayya. Daga namijin ya tuna da wata dabara, ya matsa wurin matarsa ya raɗa mata ya ce, rufe taga maza, ni ko in rufe ƙofa mu ritsa shi mu kama mu masa irin kisan da muke so. Suka zabura waje gaba ɗaya suka rurrufe suka koma ciki, tarya nan tarya nan har suka kama shi hannu. Suka buɗe ƙofa da taga suka faɗa gardama yadda za su kashe shi. Mijin ya ce, hura wuta zaki ki jefa shi. Matar ta ce, a ba haka za mu yi ba, fige shi za ka yi yanzu, ni ko in niƙa tashi in kwaɓa shi in tsoma shi ciki. Ko koma ba haka za mu yi ba, in mun fige shi in sa wuƙa in ƙwaƙwale idanunsa yau, gobe in yanke ƙafa guda, jibi in yanke fiffike guda, mu bi shi da yanka haka gaba gaba har ya mutu ɗan lalatacce. Da ya wuce ya ji haka sai ce, ta Allah ba taku ba, rena kama ka gagayya. Ko da suka ji haka duk sai suka fusata. Matar ta zaro wani takobi na mai gidan da kenan ta ce, bari in sare shi. Mijin ya ganawar ya ban matar ta sare shi, sai ya duka wai ya take shi. Sai matar ko idan ta duk ya rufe dan fushi, ta kawai yau ta sara daidai da sa'ad da mijin ke dukawa ya take shi. Sai ta sare kan mijin ya faɗi ya mutu. Yau ta ya tashi ya fita ya ce, alhamdulillah, dama hakkin da kare na shi ke tsone ma ido. Ganin wannan al'amari ya sa matar ta haukace, ta ɗauki gatari ta shiga jeji. Ko wanda tsuntsu ta gani sai ta kai masa jifa tana cewa, raina kama ka gagayya. Da akwai gama ba da wannan labari sai tashi fur ya koma fada. Da Musa ya ganshi ya tambaye shi labarin da ya gaya waziri, akwai ya gaya masa haƙiƙanin abin da aka yi, sai ya ce na gaya masa labarin Umar Ma'alkama ne da Shehu Ɗan Fodiyo ya nuna masa karama. Musa ya ce, wace karama ce Shehu Mujaddadi ya nuna Umar Ma'alkamu wadda ban tuna da ita ba? Alhali ko labaran Shehu da mu'jizarsa sai mu gaya wani ba wani ya gaya mana ba. Akwai ce, ranka ya daɗe, ai ka san sani wuya al'amari gare shi, komai abin mutum in ya san wani abu bai san wani ba. Musa ya ce, to faɗa min wannan labari in ji ko na tuna da shi. Labarin Shehu Mujaddadi Ɗan Fodiyo da Umar Malkamu. Wata rana sa da Shehu Ɗan Fodiyo na Saifawa, sahabbansa suka taru ana taɗi. Daga nan sai wani daga cikin sahabban Shehu wanda ake kira Umar Ma'alkamu ya dubi mutane ce, kai ina kwasan goro, ko akwai wani mai ɗan tsalle banin ciza? Mutane suka ce duk ba mai saura. Shehu na kallon su ya kamar bai ji ba, sai can har an saki wannan magana ya dubi Umar Ma'alkamu ya ce, tashi mu je shan iska bayan gari. Umar Ma'alkamu ya ce to, ya tashi suka tafi. Shehu na gaba yana bi. A lokacin nan kwal'asar ta yi sakaliya. Da fitar su ƙofar gari sun ɗan taɓa tafiya kaɗan sai suka kai ga wani ɗan rafi, suka sa ƙafa suka tsallake, sai suka isa wani daji. Umar Ma'alkamu ya duba bai ga komai ba sai itatuwan goro ko ina. Shehu ya dube shi ya ce, ka ce kana ƙawar goro, to ga su nan ɗebi iyakar abin da ke saka. Umar Ma'alkam ya shiga ɗiba yana mamaki, ashe akwai dawan goro kusa da Saifawa ba sani ba. Ya cika aljihunsa ya ce wa Shehu Ɗan Fodiyo, ai wannan ya ishe ni, Allah ya gafarta malam. Nan da nan suka tsallako ɗan rafin nan suka komo gida. Ana nan bayan 'yan kwanaki kaɗan goron da Umar Ma'alkam ya ɗebo tare da Shehu ya ƙare. Da ya ga dai dawan goron nan ba nisa gare shi ba, sai ya tashi shi kaɗai kama hanyar da suka bi da Shehu. Yana sauri ya je ya ɗebo kafin hantsi ya zafi. Ya ta tafiya, ya ta tafiya har rana ta take tsaka cur, bai ga ko alamar ya kusa da wurin ba. Sai yanke ƙauna ya juyo. Kafin kuma ya iso sai da la'asar ta yi sassanya. Da isowarsa bai zame ba sai wajen Shehu suka gaisa, ya dubi Shehu ya ce, kai yau na ga tasku. Shehu ya ce, me ya same ka haka har kake yaba wahalar da ka sha? Umar Ma'alkama ya ce, ai tashi ne tun da safe wayan tafi da wannan na goro da muka je da kai shan iska kwanan baya sake karowa. Na yi tafiya har Allah ya gaji ni, ban gana kai ko ɗan rahon nan ba. Da na ga rana ta yi tsaka dai sai na rufa kaina asiri na dawo. Kaga tun sa'an nan isowa ta kenan ko ruwa ban biya gida na sha ba. Shehu Ɗan Fodiyo ya dube shi ya murmushi ce, da ka san inda muka tafi fitan mu ran nan, da baka ce za ka bi ba. A cikin dawan Gwanja na kai ka ka samo goron. Umar Malkam ya riƙe baki. Shehu ya ce, kaga ɗan rafin nan da muka sa ƙafa muka tsallake kafin mu shiga dawan goron? Umar Malkam ya ce, na gani. Shehu ya ce, wannan ai kogin Kwara ne, kaga ya tsulance haka nan. Umar Malkam bai samu ta cewa ba sai kaɗa kai kawai ya ce, Allah ya ba mu albarkacin ku.
Da Musa ya ji haka sai ya ce, ab, wannan yana tsammani ma shi na fara ji cikin mu'ujizozin Shehu Ɗan Fodiyo. In dai za ka bani wani labari na yadda ka bani, amma na Shehu wannan namu ne, sai mu ba wani muddin dai an yi shi. Gama ko labarin jihadin da ya yi da biranen da ya gina da waɗanda ya ba tutoci da aka yi na suke. Akwai gyara fuffuke ya ce, ai ni ma haka nan, Allah ya baka nasara. Ko da nake tsuntsu sai dai in ba wani labarin Shehu Ɗan Fodiyo ba wani ya bani ba. Da Musa ya ga akwai ya tsinke da surutai yana yaban kansa sai ya ce, tsaya, menene na yaban kai? Yaban kai jahilci. Ni ba wani surutu na jaka ba, balle ka cika min kunne haka. Cikin labarin mu'ujizozin Shehu Ɗan Fodiyo yanzu zan gaya maka wanda baka sani ba, in kure ka. Bana ma takalo labarin jihadi ko labarin asalinsa, balle ka ce na yi zurfi shi yasa ka kasa. Shiga ƙidaya sai na gaya maka uku waɗanda baka sani ba, sa'an nan in shiga in yi azahar na ji an yi kira. Akwai ce, to ba sai ka fara ba mu ji, in dai lalle an yi shi ai sai na gani. Musa ce, da farin ma baka san wannan ba. Wata rana sannan Shehu Ɗan Fodiyo na yaro suna zaune a Dagel da shi da ubansa Hodiyo. Ranar Hodiyo shiga ya alwala sai azahar sai kira Shehu ya ce, zo in aike ka Murnona. Akwai farar da karɓe ce wanda Shehu ya tafi ya ɗauko littafi har ya dawo uban bai gama alwala ba. Shehu ya alwala ya bi shi aka yi sallar da shi. Alhali kuwa daga Ɗagel zuwa Murnona zango guda ne ga mai kaya. Musa ya ce, me kake faranniya haka? Don ka gane na fari, in ka san wani ka san wani ne. Akwai ce, to faɗi mana mu ji, Allah ya baka nasara. Musa ya ce, wata rana sarkin Gobir Wura na Fata ya aika kira Shehu Ɗan Fodiyo kamar abin girma. Akwai ya karɓe ce, ashe kwanan ya sa an gina rami mai zurfi, ya kafa wuƙaƙe da masu ciki, ya sa an rufe ramin da tabarma don in Shehu ya zo ya ce zauna nan ya faɗa ciki ko. Shehu ko ya zo ya zauna bai faɗa ba. Sarkin Gobir ya ɗaga wata bindiga da ke gare shi nan ɓoye zai harbi Shehu, bindigar ta fashe. Sarkin Gobir duk ya ƙwaƙƙone. In ko ba wannan mu'ujizar ba wata kake nufi, faɗi mu ji, Allah ya baka nasara. Musa ya ce, a ashe ɗan tsantsan na ai da shi. Ya dubi akwai ya ce, ka san labarin Shehu da Madugu? Akwai ce, Shehu da Madugu wani labari ne ko na Shehu da Madugu wanda ban sani ba? An koyi shi, Allah ya baka nasara, sai ka faɗi mu ji. Musa ya ce, labarin Shehu Ɗan Fodiyo da Madugu. Wata rana wani Madugu yana dawowa daga Gwanja ya iso Kwara ya shiga jirgi. Suna kan tafiya cikin jirgin nan sai igiyoyin Kwara suka murɗa, jirgin ya nan tangan tangan ya burkice. Sai Madugun ya kama Shehu Ɗan Fodiyo, ka taimake mu Shehu Ɗan Fodiyo, kai agaji, ni dai kam wallahi in na kuɓuta daga wannan halaka in na je Sokoto sai na kai maka sadaka gora ƙwarya 10. Yana faɗin haka sai ga wani ya zo ya kama shi ya fidda shi duk da kansa. Ya duba ya ga kowa ne sai ga ba kowa. To a cikin wannan lokaci ko Shehu Mujaddadi Ɗan Fodiyo yana Sokoto yana ba da karatu kuma yana wa'azi ga jama'a. Sai aka ga ya shiru, can sai aka ga yana matsa hannun rigarsa ruwa na zuba tsururu. Jama'ar da kenan suka nemi bayanin wannan al'amari daga gare shi. Shehu ya ce, wani bawan Allah ne ya nemi taimakon mu a Kwara da jirgin sai kife. Allah ya nufa muka je muka taimake shi. Jama'a suka riƙe baki suna cewa Allah ya sa mu cikin ceton annabinsa ya ku ba mu albarkacin ku mujaddadai. Bayan an yi kusan wata biyu ran nan sai ga Madugun ya zo Sokoto ya ɗebi goro ƙwarya 3 ya tafi wajen Shehu ya kai masa don ya cika alƙawari ya kuma nemi albarka. Bayan ya gaishe shi ya gaya masa abin da ya faru duka ga jirgin su sa'ad da suna tsakiyar Kwara da kuma yadda ya roƙe shi ya zo ga taimakonsa, ya ga kamar wani ya zo ya fidda shi, amma da ya duba bai ga kowa ba. Shehu Ɗan Fodiyo ya tambaye shi wace rana ce wannan haɗarin ya auku kuma nawa ga wannan wata ne. Madugu ya faɗi ranar da watan ya lissafa kuma ya faɗi kwanan watan sa'ad da wannan al'amari ya auku. Da almajiran Shehu su kuma suka lissafa sai suka ga ya kama daidai da ranar da Shehu Mujaddadi ya shiru cikin wa'azi yana matsa hannun rigarsa. Abin ya ƙara ba da mamaki. Madugu ya fitar da goro ya miƙa Shehu ya ce, ga abin da na yi alƙawari zan baka in Allah ya nufa na kuɓuta. Allah kuma ya nufa na kuɓuta. Shehu Ɗan Fodiyo ya godiya ya karɓa ya ajiye ya murmushi ya dubi Madugun ya ce, ai ko baka cika alƙawari sosai ba, ƙwarya 10 kace gashi ka kawo 3. Madugu ya rasa abin da zai ce don kunya ya tafi gida ya ciko ƙwarya 7 ya kawo Shehu. Ya faɗi ya godiya. Shehu ya karɓa ya raba mutanen da ke nan sadaka. Musa ya duba ku ya ce, ka ji labari ɗaya da baka sani ba cikin mu'ujizozin Shehu Jaddadi Ɗan Fodiyo. Yanzu kana da in dai ga labaran Shehu ne in na fara na iya gaya maka 10 baka samu wanda ka sani ba. Aku ya tumana ya tumacen ya karkata kai ya ce, Allah sarki, ai wannan labari na Shehu ko na goya san shi.
Amma kaga duk da haka sai da kai babban kuskure cikinsa, shi yasa ka ruɗa ni, na ji kamar ban sani ba. Musa ya ce to ka fara ba, kai dai wani bayan abin kirki in ba kai ba. Wannan labari na ji shi ya fi saukam, amma duk ban taɓa jin inda suka saba. Akwai ce saurara, Allah ya baka nasara, abinda na gaya maka duk na labarin Shehu Dan Fodiyo sai ka yadda. Madugu da kace ba madugu bane, falke ne. Ai ka ji batan da kai. Musa ya ce wasalam, ka ji ba? To me ya raba damba da faɗa? Akwai dariya ya ce Allah ya baka nasara, zage zage. Sai Musa ya dariya ya tsaki ya ce kai dai baka gajiya da surkulle, ko mutum ya tashi yin haushi da kai sai ka bashi dariya. Allah ya kai mu dare, kai ka gaya min naka wanda ba mutum duka ya sani ba. In na bi taka yanzu har lokaci ya wuce ban yi sallah ba. Akwai kaɗa fuffuke ya ce Allah ya kai mu, amma na da fatawa dan Allah shugabana, shi sai mutum ya sa dame dame a jikinsa za a san lalle yayi ado ba abin kushewa. Musa ya ce kai fa na san ka, waɗansu tambayoyinka duk na ba'a ne, kai ba ka gani da kanka ba. Ai ko tsuntsu ya san ba abin da ke kamba mutum irin ya sa wando mai zina da jabba da riga aska takwas a bisanta, kana ya samu. Akwai ce Allah baka nasara. Ai ma ado ya kare kadan tsaye da kai sai da Musa ya ce Allah ya kai mu da alheri. Da dare barci ya share Musa, sai can da asuba ya farka, ya tashi ya shiga damaru ya ɗauko mashi ya zo wajen akwai ya ce madalla, ai kowa ya ƙaryar dare gari ya waye. Ka ce labarin Shehu da na bayar jiya ko na goya san shi, to ina son in ji naka wanda ba sani ba. Akwai kada fuffuke ya dukar da kai ya ce Allah ya baka nasara, yanzu ka kaji labarin Shehu Dan Fodiyo da wani malami. Wata rana wani malami da gabas da ya ji labarin Shehu sai ya yi wa Sakwata tsinke ya zo ya ga abin da ake faɗi da idanunsa, domin an ce gani ya kau da ji. Da ya kusa da Sakkwato ya yi shiri irin na alhazai, ya shiga ƙoƙuwa ya tafi wajen Shehu Mujaddadi ya ce ina da fatawa ya shugabana. Shehu Dan Fodiyo ya amsa Allah ya sanar mu. Mutumin ne ya ce ya shugabana, da me ake miya a nan ƙasar ku? Shehu ya ce da kuka da gishiri da tashi da daddawa. Mutumin ne ya ce to ashe sun sha bamban da na ƙasar mu. Ya ban kwana da Shehu ya fita. Shehu ya ci gaba da sha'anin da yake ciki na jihadi. Aka ci ƙasashe, aka ba waɗansu tutoci, sai can bayan shekaru 2 har an manta da wannan mutum da ya tambaya. Sai mutumin ne ya dawo ya samu irin kayan Hausawa, ya yi shiri yadda ba mai ganewa shi ya zo bara waccan. Ya tafi wajen Shehu ya gaishe shi ya ce da mai kuma? Da yake Shehu Dan Fodiyo al'amarin nasa ya yi nisa, ya tuna tambayar bare ya dubi mutumin ne ya ce idan da wadata akan sa nama. Ko da bakon ne ya ji haka sai ya faɗi ya nemi Shehu Dan Fodiyo gafara, ya sallame shi koma garinsu. Tsakaninka da Allah, Allah ya baka nasara, ka taɓa jin wannan irin labari na Shehu Mujaddadi in ba yau ba? Musa ya ce gaskiya dai ban taɓa ji ba. Shin don Allah ko kai ka ƙaga shi yanzu? Akwai kaɗa kai ce haba, Allah ya baka nasara, wallahi ba yanzu na ƙera ta ba, ni ma haka na ji shi. Ko mutum na hauka irin ƙarerayen nan da ake wa tatsuniyoyi, ai wa tarihi kamar na Shehu Mujaddadi Dan Fodiyo, haba ai wuri wuri yake. Musa ce to ko da yake haka, kana tsammani wannan ya wannan na gaya maka je ban mamaki? Akwai ce Allah baka nasara, ai ba gardama nake ja da kai ba, waɗannan al'amura ne na waliyai, idan aka yi zurfi ciki sai a tasan mayin sabo. Ba mu da wata ta cewa sai Allah ya ba mu albarkacin su, amin amin amin. Musa ya ce gaskiya ne, Allah da ya kiyashe mu azabobin Juma'a da ba ta da Asabar domin alfarma shugaban talikai. Ya juya zai tafi. Akwai ce ab, Allah ya baka nasara, kana ya samu me? Musa ya wayo ya ce kana ya samu me fa? Akwai ya ce tambaya nake, kana ya samu me? Musa ya ce me kake nufi da kana ya samu me? Wa kake maganar sa? Wani abu zai samu? In kana tambaya wani abu ne ka faɗi mu je, kai ba abin da ke ɗiba ka sai samartaka. To ni na aske. Akwai duka ya ce Allah ya huci zuciyar kai labai. Sauran tambayar da ne maka jiya da na so in gani in ka iya yadda jawabin da ka fara bani, dan ka ce tarihin da na bayar yanzu na Shehu Mujaddadi ba shi da ban mamaki kamar wanda ka bayar jiya. Musa ya ce wannan tambaya kai min jiya. Akwai bushe da dariya ya ce jiya jiya har ka manta ran kai daɗe. Na tambaye ka shin sai mutum ya sa mai da mai a jikinsa za a san lalle yayi ado ba kushewa. To ina ga wannan da aka yi da shekara 2. Musa ya duba akwai ce hodan nema, kai dai baka barin ko ta kwana, duk inda mutum ya fito maka kana make kana kallon sa. Ya duba haka sai ga gari ya waye, ya harara. Akwai ya ce in dan mugunta kake min wannan abu ba komai, Allah ya isa. Ya shige gida. Azhar na yi sai ga Sarki Abdulrahman ya aiko da dan bushara an ci nasara, gobe kutun da safe gashi nan tafi. Musa ya tambaya na Mahmud ya warke dan bisharar ne? Ya ce ai dama ba abin da ya same shi, gobe ka gan shi. Kafin Musa ya samu damar tambayarsa sai ya hawa ya koma.
Dan an ce kada ya zauna. Duk gari ya ruɗe da guɗa-guɗa na ta murna, waziri ko sai ka ce an yi masa mutuwa. Magariba na yi sai ya kira waɗansu samari huɗu daga cikin yaransa, ya gaya masa abin da ake ciki duka. Ya yi alkawari in sun yi ƙoƙarin da suka kashe Musa daren nan na yau, ko da su murɗe wuyansa ne, shi ko ya ba su fan 20-20. Bayan nan suka ce don wannan har wani aiki ne, suka shiga neman kayan ado irin na mata suna sawa. A kukuwa da yake ya san haka zai faru, magariba na yi sai ce Musa, yallaɓai, yau bai kamata a yi bacci ba, sai mu koma babban zaure mu gamu da bayin nan a yi ta hira. Musa ya ce ai ku haka nan ne. Aka kai kujera, Musa ya tafi kame bisa, baye suka kewaye shi. Jima'a kaɗan aku ya biyo ya duba ya ga bayan nan ba mai wani makami kusa da shi, sai ya ce, ashe ku duka mata ne? Ya za a bar ku kumu ku riƙa zama ba mai ko sanda? Hala kun manta da duniya. Baye suka ga gaskiyarsa, kowa ya ɗauko takobinsa ya zare ya ajiye a gabansa, aka shiga hira. Can lisha sai ga bayan nan na waziri su biyar har da barakai suka shige gida, sai ka ce mata. Aku kaɗai ya gane maza ne. Suka samu wani zaure suka maƙe, su ba su cikin gida, su ko ba su waje. Suna nan suna jiran Musa ya shigo don su tarye shi su hallaka shi, hira ta ƙi ƙarewa. In aku ya ga za su ɗan dakata sai ya musu wani abin dariya, suka yi ta yin haka har asuba ta yi. Da aku ya ga sun gaji da hira, waɗannan sun fara gyangyaɗi, sai ce bari muku wani labari mai daɗi. Musa ya ce ai ku haka nan ne, ku tsaya ku ji fasaha wurin ɗan tsuntsun nan nawa. Waɗanda ke jin barci suka murje idanunsu. Aku ya samu ruwa ya koraye kaki ya zubar da yawo ya fara. Sauri ya haifi nawa. An yi wani sarki nan arewa wanda ke da ɗan auta da ba a taɓa ganin kyakkyawa irinsa ba. Da fara dai gashi shi bai cika kyamushewa ba, shi ko ba kakkaura ba haka nan. Wuyan nan nasa sai ka ce goran nono, idanunsa ko fari fat sai ka ce madara, gashin kansa ma abin kallo ne dan sai ka ce mai yake shafa masa. In ku har ya dariya kaga haƙoran nan, wayyo Allah. Kafafunsa kuwa Musa ya ce wa kai, dan Allah in za ka ba mu labari ka ba mu sha, in ko ba ka ba mu ka ƙyale mu, kowa ya san abin da ya kama. Akwai ce a'a, a bar ni in gyara labari na yadda zai daɗi mana. Wata rana sarkin na ya hau duk da mutanensa don ya kewaye ƙasarsa ya buga musu haraji. Suna cikin tafiya sai autansa ya janye wani baransa, suka riƙa ja da baya, suna son a wuce su kama labarin duniya. Ko da suka ga rundunar sarki ta ɓace sai suka yi ta taɗinsu, suna kakkewa suna tafawa. Suna cikin haka sai suka isa wani ɗan ƙauye wanda sarki ya wuce tuni. Da suka ga azahar ta yi sai suka sauka don su yi sallah. Baran na ya tafi gidan mai garin ya gaya masa ga ɗan sarki nan zai yi sallah a garinsa. Da bayan nan na waziri suka ga gashi har asuba ta yi, Musa bai ko motsa ba, balle su samu damar gama masa aiki, sai suka sake shawara. Wani daga cikinsu ya zo ya durƙusa gaban Musa kamar mace ce ana kira ciki. Musa na tsammani bai wasa ce, sai ya ce je kin na tafi. Ya koma akwai ya ci gaba da labarin da yake bayarwa, ya ta jansa don kada ya ƙare gari bai waye ba Musa ya ce zai tashi. Da baran ya wuce sai ga wata yarinya kamar 'yan Larabawa ta fito daga wani gida kusa da masallaci. Tana leƙo kai sai duk wuri ya haske. In ka dube ta sai kai tsammanin ba ta cin abinci dan ba alamar ciki. Jikin nan nata kwana rantse har da girman kai labai, kamar in ka duba za ka ga ɓargo. Hancinta kwa sai ka ce ita ta kanta. Idan ka dubi idanunta sai ka rantse da Allah ba ta kiftawa. Gashi ko Musa ya ce kai ya isa haka nan, ci gaba da labari, ka ji ana kira na gida. Akwai ce ina zuwa, ya ta tsawaita shi. Dan sarkin nan ya tada kai ya dube ta tun daga ƙasa har sama, sai ya ce a ransa, an ce dan adam duk bai cika 10 ba, to yau ga wadda ta kai 12. Ya ƙara duban ta ya ce ‘yan mata daga ina? Ta ce daga Waila Fadama, mun zo biki ne nan jiya, yanzu ko da azaharin nan za mu koma. Dan sarki ya mamaki ce Waila Fadama, wanda gida kike ku har ban sani ba? Ta ce nan gidan mai garin, ai ni ce babbar yarsa, ba na fita ne daga biki sai sallah, shi yasa baka san ni ba. Amma kaga ni ko na san ka, ko kai ma baka rasa jin labarin na yauki ta Waila Fadama ba. Dan sarki ya shiru ya ce wallahi kuwa na ji ana labarin ta. Ta ce to ai ni ce. Da dan sarki ji haka sai takale ta da magana aure, ya ga alama lalle tana son sa. Wancan mijin da za a bata wai dattijo ne mai gemu, ita ko ta ce ba ta auren mai gemu. Bayan sun shirya da ita a nan sai ta tafi. Ya ɗauki buta a masallaci ya alwala ya shiga ya sallah. Da ya sallama ya addu'a ga fiyayyen talikai, ya nufa Allah ya sa ya aure wannan yarinya. Dan ɗaukin buƙata auren yarinyar nan har ya zo da baka ya ce wai in Allah ya nufa ya aure ta ya kashe kansa dan murna. Bayan ya fito daga masallaci sai tarar da mai garin ya kawo masa sauka, suka gaisa ya hau suka mika da baransa, suka bi sarki har suka iske su. Ina tafi yana ba baran nan labarin yarinyar.
Da aka ƙare kewaye ƙasa aka koma gida, sai ɗan sarkin na ya gaya waziri yana son su neman masa 'yar sarkin Waila Fadama da aure. Waziri ya gaya sarki, aka nema masa aka bashi, aka yi biki aka ƙare. Ba sun yi kamar shekaru 3 da auren, sai ran nan Nana ta ce tana son mijin ya raka ta ta gano gida. Ɗan sarki ya gaya ubansa, uban ya yadda, ya sa wani babban bawansa ya raka su, aka yi musu shiri, suka haura kuma suka tafi. Suna cikin tafiya har suka kai garin da ɗan sarki ya fara ganin Nana, suka yi zancen aure, suka tsaya kusa da masallacin dan yayi alwala ya sallah azhar. Ko da ya shiga ya gama sallah zai fara tasbaha, sai ji kamar daga bisa an ce masa, ina alƙawarin da ka ɗauka da ka ce in Allah ya nufa ka auri Nana za ka kashe kanka da murna da godiya ga Ubangiji. Da ɗan sarki ya ji haka sai tuna da alƙawarin nan da yi, ya duba gabas ya duba yamma, bai ga mai magana da shi ba. Sai jikinsa ya ɗauki rawa, ya salati ya ce lalle baki shi kan yanka wuya. Sai zare takobi nan ya fille kansa ya faɗi ya mutu. Da akwai kawo nan sai suka ji salatu. Wani daga cikin bayan waziri ya maza ya sake zuwa ya durƙusa gaban Musa ya ce ana kiran ka maza maza ciki. Musa ya ce haba, su sai su damu mutum da kira. Ina kika ga zan iya tashi ban ji ƙarshen wannan labari mai daɗi ba. In wani abu ake so sarkin gida je kaka gani. Da bawan ya ga sarkin gida zai biyo shi sai ya ce a'a, zauna abin ka, sarkin gida shi ake nema. In ba ya zuwa barin je in gaya musu. Sai ya koma ya ga ƴan uwansa suka yi waje da sauri, su ne wa juna barka da sarkin gida bai biyo ba. Da yau sun bakunci lahira. Suka tafi suka gaya waziri abin da ya faru. Waziri ya ce ku koma ku sake ƙoƙari, don ƙara muku fan goma goma. Suka sake shiga irin ta maza suka komo. Duk gari an tashi har rana ta kunno, a kukko sai jan labarin sai ke. Da Nana ta ga ya daɗe bai fito ba, sai ta ce wa bawan nan ya shiga ya gani wani irin dogon wurdi ya kama har yanzu bai gama ba. Da shigarsa sai tarar da shi kwance male-male cikin jini, ba kai, ga takobi can gefe ya shi. Ya dafe kai ya salati ya ce yanzu in na fita na faɗi abin da ya faru, lalle za a ce ni na kashe shi. Ban ga wata hanya ba sai in kashe kaina nan tare da shi. In an ga haka an san lalle sai da na yi ƙoƙari na har na kasa abin ya faru haka. Sai ya ɗauki takobin na ya fulle kansa, ya faɗi gefe ɗaya mutu. Nana tana waje tana jira, shiru shiru bata ga wani ya fito ba. Ta ce kai yau fa ga inda ne ma'aikin kibiya, abin nan lafiya dai? Ta ƙara haƙuri dai har la'asar ta yi sakaliya. Sa'an nan ta ce ko da mata ba sa shiga masallaci, lalle ni in je in ga abin da ya auku. Sai ta sauka ta kutsa kai cikin masallaci. Da shigarta sai ta ga mijinta da bawansa duk ba kawuna. Ta ja da baya, ta yi nan ta yi nan, ta faɗi ta yi ta kuka. Ta ga dai kuka baya magani, sai ta ɗauki takobi ta ce bari ni ma dai in kashe kaina in huta da wannan baƙin ciki. Raina dai ba shi da amfani gare ni muddin mijin nan nawa baya numfashi. Ta cire takobi za ta sare kanta, sai ta ji an ce tsaya, ɗauki kawunan su ki lillika musu duk sai su tashi. Ta duba gabas ta duba yamma, bata ga wanda ya mata magana ba. Sai ta tashi da rawar jiki ta ɗauki kawunan ta lillika jikunan su. Ashe cikin ɗaukin ta ga mijinta ya tashi, har ta kiɗima ta ɗauki kan ɗan sarki ta liƙa jikin bawa. Ta ɗauki kan bawa ta liƙa jikin ɗan sarki. Sai suka tashi, ɗan sarki da kan bawa, bawa da kan ɗan sarki. Kowanne da miƙewarsa sai rungume ta ya ce matarsa ce. To jama'a wa kuka gani ke da mata? Baya suka tashi da gardama, haya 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 haya. Waɗansu na cewa mata ta kan ɗan sarki ce, waɗansu na cewa a'a mata ta gangar jiki ce. Suna cikin gardama, ga bayan waziri tsaye bakin zaure, ba wanda ya san abin da suke jira sai aku. Sai aka ji tambura sarki ya tunkaro. Kafin a yi haka ƙofar fada ta fara ɗaukar 'yan bishara. Bayan waziri da suka gaba dama suka koma suka gaya waziri, ya ta cizon hannu don bakin ciki. Jim kaɗan sarki ya kawo Mahmudu na gaban maroƙa sun daho shi, sai kirari ake masa ane masa waƙa. Mahmudu jim riƙa ɗau himma, sai an gwada za a san babba. Zama ga ɗaki na rago ne, wan Musa taso mu je gaba. Mai son faɗa di ya zo Nana, gun Mahmudu yanzu ya bar wasa. Sinar ban sun taɓo wahala, wan Musa Allah ya ja yama. Sakaci da tsoro ka yashe su, duniya gaba ta mai wauta. Sinar sun tuba sun bi ka, sarkinsu ya zo ka gafarta. Kyan saurayi di ya ɗau mashi, dan shi da mata a bambanta. A yuriri mutanen mu ɗau guda, Mahamudu ɗa mai kamar baba. Allah ka dube mu kai rahama, Allah ka dube mu kai rahama, Allah ka dube mu kai rahama, ka jiƙan mahaifa mu ce amin. Da suka iso duk gari aka ɗauki alo-alo.
Musa ya tafi ya tare Mahmuda ƙofar gida, ya rungume shi, suka yi ta murna. Ya tambaye shi kwana nawa yana jiya, ya ce shi ko kaya bata taɓa zukarsa batun fitarsa balle ya jiya. Musa ya ta mamaki. Ya tambaye shi batun takardar da ya sha yowa, ya ce shi bai aiko kowa ba. Musa ya tafi ɗauko takarda ya tarar ba ko ɗaya, ashe duk akwai ya kwashe su ya ɓoye. Waziri ya zo yana ‘'yan darar raku, wai yana murna. Da aka natsa akwai ya ce Musa, na ji kana neman takardun da Mahmud ya aiko maka sa'ad da suke wajen yaƙi, ai suna nan na aje maka. Ya tafi ya ɗauko ya kawo musu, suka yi ta karantawa suna tu'ajibi, suka ɓoye takardun suka ƙyale. Da gari ya waye sai suka ɗauki takardun nan suka kai wa sarki ya duba, ya ce wannan hannun waziri ne. Mahmud ya ce hannun waziri, karanta ta kaji. Sarki ya karanta takarda sai ya riƙe baki ya ce me yake nufi da waɗannan? Ya juya ga Musa ya tambaye shi yadda aka fara har aka aiko masa da waɗannan takardu. Musa ya ce shi bai san abin da ake ciki ba, tsammani yake Mahamudu ke aiko da su. Ya kwashe abin da aka fara aikowa da dukkan abubuwan da suka auku da yadda akwai ta ruɗinsa da labaru har bai samu fita ba, duk ya faɗa sarki. Da sarki ya ji haka ya ce ba shakka akwai magana, a kira aku. Nan da na aka zo da shi, sarki ya tambaye shi, aku ya zauna ya kwashe yadda aka yi duk har da abin da suka yi da waziri sa'ad da ya aiko a je da shi, da labarin bayan nan da ake aikowa suna yi wa shirin mata suna zuwa, da abin da ya faru daren da sarki zai dawo har ya sa suka komo cikin bayan da aka bari tsaro ya riƙa ba su labari don kada su yi barci, da yadda ya ta fama da Musa don kada ya fita, duk ya faɗi. Da sarki ya ji wannan abu sai hawaye suka zubo masa don tausayin aku, ya ɗauke shi ya rungume yana cewa ya za mu yi mu fito wannan al'amari. Akwai ce duk waɗanda ake aikowa ko ina suka shiga ina gan su na gane su. Bari in kewaye wajen gidan waziri in na ga ɗaya daga cikinsu a kira shi ya zo, in an matsa masa ya faɗa abin da suka yi niyya. Da zan samu ganin wata tsohuwa da ta fara zuwa da ta fi bayyana abin sosai. Sai wani bawa ya sa shi a wuya suka yi ta yawo unguwar waziri da waɗansu ƙatta uku kuma suna bi. Suna kawowa ƙofar wata 'yan rusasshen bukka, sai aku ya leƙa cikin bukkan na ya ce gata. Ƙattan nan da ke biye suka kutsa kai ciki suka jawo ta suka iza ta gaban sarki. Da Musa ya ganta ya ce eh lalle ko ita ce wannan, aku abin nasa sai a yi shiru. Sarki ya tambaye ta abin da waziri ya tashi kulla game da Musa. Tsohuwa ta gigice ta ce iya na'am, Allah ya baka nasara, wallahi tilasta ne yayi. Mahmud ya miƙe ya dube ta kashe ta da mari ya ce sarki ke tambaye ki, ki gaya masa abin da aka tilasta ki. Tsohuwa ta durƙusa ta feɗe wa sarki biri har wutsiya. Da sarki ya ji haka sai ya aika duk dogaransa suka zo, ya ce ku jo ku kamo min waziri. Dogara suka ruga. To ashe tun sa'ad da aka kama tsohon nan wani ya tafi wurin waziri ya ce ranka daɗe, na ga waɗansu bayan sarki guda uku da wani ako sun zo sun kama tsohuwar baiwarka ta nan bayan gida, ko lafiya? Da waziri ya ji haka sai ya ce lafiya mana. Bai sake wata magana ba sai shiga gida ya sa aka ɗaura masa siddi, ko rawani bai tsaya nema ba balle bara. Sai ya hau ya sulale ta bayan gida ya fita gari ba wanda ya gan shi. Da dogara suka zo suka faɗa cikin gida suka tarar da jakadiya suka ce na waziri. Jakadiya ta ce lafiya har cikin gida ba sallama? Dogara suka iza ta suka ce je kiki mana iso. Jakadiya ta shiga cikin gida, jim kaɗan ta fito ta ce ai baya nan. Dogara suna tsammani ƙarya take suka bazu cikin gida, waɗansu suka tsare ƙofar zaure. Da suka yi nema ba su same shi ba, suka kama duk bayan gidan suka kai wa sarki suka ce ba su ga waziri ba. Sarki ya ce ya gudu ne, ya sa 'yan doka su hau su bazu ko ina, duk inda suka same shi su kamo shi. Akwai dubu bayan nan na waziri da aka zo da su ya ce ranka ya daɗe, ga ku shaidu da suka san abin da aka yi. Sarki ya ce ka san su? Aku ya ce na san bakwai daga cikinsu, har ma ga wanda aka aika gun sarkin Sinari. Sarki ya ce to nuna min su. Aku ya tashi ya ce wa wani dogari da wannan da wannan kai su nan, waɗannan ko ku koma nan, kai wancan da ke noƙe kai komo cikin waɗannan. Ya dubi sarki ya ce ga su waɗannan su aka ce su ɓoye nan ƙofar gida in Musa ya fito su kashe shi. Waɗannan su suka yi shirin mata suka zo shekaran jiya daren da zaka dawo. Wannan ko ya nuna Barakai shine babban munafikin, shi aka fara aika wurin sarkin Sinari ya nuna musu hanya. Shi kuma ne ya shigo cikin gida bayan tsohon nan. Da bayan nan suka ji haka sai suka ɗauka wallahi ƙarya yake, Allah ya baka nasara, mun rantse har da rawaninka ba mu taɓa shigowa nan ba. Sarki ya dubi dogarawa ya ce ku tambaye su. Dogarawa suka same su da duka suna ihu. Sai Barakai ya ce ni zan faɗi gaskiya, na sai da raina don Ubangiji na yaba, ban samu komai ba sai duka, nan kuma in zo haka. Sai kwashe duk al'amarin ya ga sarki. Sauran da suka ga ba dama su ma suka faɗi gaskiya. Sarki ya sa aka ɗaure su cikin gidansa.
Aka kwana biyu, rana ta uku da azahar sai ga 'yan doka sun zo da Waziri, sun kamo shi can kan iyaka, ya kusa ƙetare ƙasa ya nufi Sinari. Da aka zaunar da shi gaban sarki sai ɓata fuska, ya tashi da faɗa ya dubi sarki yana cewa, na menene za a aika 'yan doka su kama ni? Ban ci kayan kowa ba. Sarki ya tashi da mamaki yana tafa hannu yana cewa, a'a, ashe kamo ka suka yi? Waziri ya harari 'yan doka ya ce, kamo ni suka yi mana. Sarki ya ce, ni ban ce su kamo ka ba, cewa ne su kira ka in ji ko lafiya, dan tun shekaran jiya waccan rabona da ganin ka. Da waziri ya ji maganar lumana sai ya ce a ransa, a'a, ashe dama asiri na bai toni ba nake son tona kaina a wofi. Na ma na san sarkin nan gaɓo ne, baya gane komai, kuma koma ba wawa bane, irin makirci na ba mutum duka zai gane shi ba. Sai ce, ab, ashe shamaki na bai gaya maka ba? Ai na tafi ganin wata gwaggona ce da aka aiko min ba ta da lafiya. Amma dai Allah ya baka nasara, 'yan dokan nan sun karya min irli. Sarki ya ce, sai kai haƙuri da su, dama ina gaya maka sakarkaru ne, kai ke cewa suna da kirki. Waziri ya harari 'yan doka ya ce, na rantsa da girman ka ba na iya yafe musu tunda suka ci zarafi na haka. Su duk sai a ɗaure su yanzu. Ko mahaukaci ai ya san abin da ya kamata. Sarki ya ce, ai kai ne da mulki, sai ka abin da ka ga dama da su. Amma bari in tambaye ka abin da ya sa na kira ka tukuna. Tunda na dawo ban samu damar tambayar ka wani abu ba game da gidana da na bar maka amana. Waziri ya ce a ransa, a ka ji tsohon banza da wata irin tambaya. Sai dube shi ya ce, ka tarar da wani abin tashin hankali ne? Ai ni ban yi wasa da gidan nan ba, da kaina nake fitowa da tsakar dare in kewaya. Sarki ya ce, na san haka, amma waɗansu takardu ne akwai nuna min waɗanda ban gane kansu ba. Ya duba akwai ya ce, je ka kawo su. Akwai ya tashi ya kawo su ya zube gaban sarki. Da waziri ya ga takardun nan sai cikin sai ba da kullululu. Ya ɗauke su yana buɗawa yana dariya yana cewa, wani ne ke kwaikwayon hannuna, in ka bibiya ma shegen a kunnan ne. Amma Allah ya baka nasara, ya kamata a tsawatan masa, in zai yi wasa ya riƙe da tsaran rakinsa su ungulu da jemage. Ya fashe da dariya wai shi gwanin ba. Ya ɗaga kai ya dubi sarki ya ga shi bai yi dariya ba, ya dubi Musa ya ga shi ma haka nan ne. Ya juya ga Mahamudu ya ga kowa kinne. Aku kuma sai wasan sa yake yi da ƙwayar gyaɗa, kamar bai koja abin da ake faɗi ba, sai idan sai raina fata. Sarki ya dubi sarkin dogara ya ce, a zo da mutanen nan. Dogara suka ɗori da gudu cikin gidan sarki, suka fito da bayan nan na waziri, kowannensu an bankare shi. Da waziri ya gansu sai gaban sai faɗi, gyara zama, ya duba gabas ya duba yamma, ya ga kowa ya ƙura masa ido. Sarki ya dube shi ya ce, ka san waɗannan? Waziri ya ce, Allah ya baka nasara, na tuba, na bi Allah na bi ka. Sarki ya ce, me kai mun na tuba? Cewa ne ka san su. Waziri ya ce, ka ji kaina ka yafe ni ba dan halina ba. Mutanen gari da aka tara suka yi ta duban waziri, ba san abin da ake ciki ba. Mahmud ya tashi kashe waziri da mari ya ce, sarki ke tambaye ka, ka san su? Ka dame shi da magiyar banza. Waziri ya duba Baraka ya ce, kai ne amintaccen bawa na, dan Allah bayyana musu sosai su san ba ni da laifi cikin wannan al'amari. Baraka ya ce, a'a, baka da laifi, to wake da shi? Makirin banza. Ya gusa gaba ya ɗaga murya ya faɗi duk makirce-makircen da waziri ya kulla game da sarkin Sinari da game da Musa, bai rage komai ba. Da mutane suka ji haka sai suka yi salati suka taso waziri gaba ɗaya kamar za su cinye shi ɗanye, sai da dogarawa suka shiga tsakani. Sarki ya ce musu, ku dakata tukuna, ai ba ƙare ba. Shi kuma ya kwashe labarin yadda Aku ne ya ta ƙoƙari ya kuɓutar da su daga zama bayan sarkin Sinari, ya kuma gaya musu yadda ya hana Musa ya fita waje, don ya gane abin da waziri ke kullawa. Da mutane suka ji haka sai ga kowannen su ya ta tafa hannu, suka dubi Aku, suka dubi waziri, sai suka fara ɗiba ƙura za su yi masa a tire, sai da sarki tsawatar. Da suka dakata sake duban sai ce, to jama'a, ku dubi laifin nan na waziri, wanda ya aikata haka me ya kamata a yi masa? Jama'a suka ɗauka gaba ɗaya sai a tsire shi. Da shi ai halaka mai tashi dan Allah ya ƙi nufinsa. Dama ba mai ƙaunarsa garin nan dan mugun halinsa. Sarki ce, na ji tasa. To waɗannan mutanen kwafa? Jama'a suka ce su ma sai a tsire su, abin da ya ci doma ai baya barin awai. Musa ya ce, a'a, tunda dai Allah ya ƙi aniyarsu ya gama fuskokinmu da Mahmud lafiya, gashi kuma sarki ya ciyo nasara, sai a yafe su. Sarki ce, gaskiya ne Musa, kwance su. Aka sake su, suka zo suka faɗi gaban sarki suka yi godiya, don da sun tabbata za a kashe su. Mutane suka yi mamakin sarki akan wannan nasiha. Sa'an nan sarki ya tashi tsaye ce wa jama'a, to mun ga inda waɗannan tasu ta kwashe, amma ina tambaya, shin dan me ake yin waziri? Jama'a suka ce dan ya riƙa taimakon sarkin gari shawara, yana kwaɓe abin da zai cuci jama'a, ba kamar wannan ja'iri ba. Allah ya kiyashe mu da halinka.
Sarki ce, inda haka ne na naɗa wannan aku waziri na, da shi zan riƙa shawara. Ya dubi mutane ya ce, ko ku kun ga bai isa a yi shawara da shi ba don yana tsuntsu? Jama'a suka ce, wani irin isa? Wanda ya waɗannan abubuwa a ce bai isa ba? Wannan tsuntsu ai baiwa ce Ubangiji ya nufe mu da ita, wake da ikon jayayya da nufin Allah? Mu dai wallahi mun so mun so. Sarki ya dubi dogare ya ce, a kama waziri a ɗaure shi cikin jakar da ya ba a sa Musa, a tafi da shi a jefa cikin kogi yadda ya niyyar yi wa Musa. Ku ko sarakuna na da makaɗa, a tafi a kai waziri ku gidan waziri, a fidda matansa na aure, sauran ku duk abin da ke gidan an bashi. Sarki ya tashi ya shiga gida, duk fada ta yamutse, waɗansu suka nufi wajen da za a kashe waziri, waɗansu suka bi sabon waziri. Ana ta goce ganguna da kakaki, Akoko yana bisa wata karaga ta zinariya, an sa lema, katta na ɗauke da shi, sai makaɗa ke tabinsa suna waƙa. Awa jama'a mu ku zo mai cap gunsa waziri mazajen aiki, masu rabo da yawa mai ba sannu da siddi tsuntsun kirki, da ba don shi ba masu fasaha da yanzu da muna ga sunari. Ga wani sauna don sakarci ya yi butulci ya bashe shi, ikon Allah wa zai yi shi, kowa saba ya jahilci. Ka sai mana doki baba waziri, mu je mu gwada wa mutum sinari. In ba don ka ba mai cika aiki, da wani mun ga irin bautan shi. Masu fasaha masu basira, mai tauhidi sarkin ilimi, ga na a durƙushe na roƙe ka ya Allahu ka gafarce ni. Aka kai aku gidan waziri, ya ɗebi dawakai guda uku daga cikin waɗanda ya samu gidan waziri, ya ba makaɗa da suka rako shi, ya sa bayi su ta gadinsa. Aka yi ta shagalin sarauta har kwana 7. Da aka natsa, sarki ya samu mata aku guda huɗu ya sayo sabon waziri. Duk inda sarki ya ji wani na da aku, in mace ce sai ya sayo kawo wazirinsa, wato kwara-kwarai. Ana nan bayan 'yan kwanaki, ɗaya daga cikin matan nan na waziri aku te kwai. Bayan kamar kwana 20 ta ƙyanƙyashe wani ɗan aku namiji, ya sa masa suna Fasi, ya sa wani bawa ya ta kiwonsa. Waziri akwai zamansa yana ta mutsukar sarauta, ba shan ruwa sai da sukar, shinkafa ko baya cinta sai an dafa an sa gishiri da mai.